Shi tambayarsa a nan shine mutum ne ya je gurin da ba ruwa, ya yi fitsari, ya yi bayan gari, amma ya samu dutse ya goge, ya goge ba hayar, kuma ya goge gurbin fitsarin. Sai ya zo ya yi sallar azahar, sai da ya zo zai yi la'asar, ya yi alwala, a ya je ya kama ruwa gurbin bahayar, ya sake sa ruwa ya wanke, sai kuma ya zo zai yi la'asar, sai ya tuna ashe fa azahar da ya yi ta bai yi tsarki da ruwa ba, da wannan dutsen ya yi kuma bai je ya yi tsarki da ruwa ba, kawai alola ya dora. Ya ce to yaya batun sallarsa? Ai wannan sallarsa yadda ka san ya wanke da ruwan ne, yadda ka san ya wanke da ruwan ne, dan dai ya sa dutse ya goge kuma ya tabbatar ya gogu ne kyau. Ai mai ruwan ma abin da zai dan nuna masa kawai shine shi ya samu ruwa mai wanke wuri, amma ba yi da wata matsala, daidai yake da wanda ya tsarki ruwa. Kun san wannan, su mutanen Madina sahabbai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa musu cewa Allah yana yaban su. Suka ce ya ma'aikin Allah, mene a manzon Allah ya tambaye su, Allah yana yaban ku a yawan tsarki da kuke yi, me kuke yi ne haka? Sahabbansa da ya samu a Madina kenan. Sai suka ce kunna nutbi'ul hajara bil ma'i. Suka ce ai mun kasance idan mun je za mu yi tsarki tukunna he mun ɗauko dutse mun sa mun goge, sannan kuma ga ruwa he mu ƙara tsarki biyu lokaci ɗaya. Don haka sai Allah yake yaban su da wannan. Don haka kenan ba matsala ba ne idan har aka ce don ka rasa ruwa ka yi tsarki da dutse, in ka zo ma in ba fitsarin kake ji ba ko wata ba hayar, kar ka wani wahalar da kanka wajen shiga wani ɗaki ka je ka ce sai ka wanke wancan tsarkin, kawai kai ta aiki da shi sai lokacin da ka sake jin buƙatar ban ɗakin. Wannan shine, wallahu a'lam.